Yawa matan yayi an wa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam wa'azi, sai kuma Allah sai ya biyar da wa'azi wanda yake ya game dukkanin mu'minai. Dukkanin mu'minai Allah ya mana wa'azi. Wa'azin da Allah ya yi wa mu'minai shine su kiyaye kansu kuma su kiyaye iyalinsu gabarin shiga wuta. Su waye iyali? Su ne mata da 'ya'ya da kuma abin da 'ya'yan nan da kuma abin da yake biyo 'ya'ya, ya haɗa da jikoki. Duk wannan an ce iyalin mutum ana nufin matansa da kuma 'ya'yansa da kuma tsatsan 'ya'yansa. To Allah yana kiran mu a wannan aya lalle cewa mu kiyaye kawunanmu da mu kiyaye kuma na iyalinmu da wuta. Kuma wannan aya tana da nuna mana wajibin da yake kanmu akan mu kula da matanmu, mu kula da 'ya'yanmu. Kowa, duk mutumin da yake da mata da 'ya'ya, to ya sani wallahi tallahi ranar alkiyama sai Allah ya tambaye shi haƙƙin matarsa, kuma sai ya tambaye shi haƙƙin 'ya'yansa. Kuma wallahi tallahi idan mutum ya tozartar da su, ya cutar da su, wallahi sai Allah ya yi masa hisabi. Mutum bai hankali ba, akwai abubuwa da yawa suke sa bawa ya sami yardar Allah, akwai abubuwa da yawa da suke sa bawa ya sami fushin Allah. Daga ciki mutum ya yi ƙoƙari wajen kula da iyalinsa, yi kula da matansa, yi kula da 'ya'yansa. Bayan Allah managarta suna dagewa akan kula da 'ya'yansu. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ya ku waɗanda suka yi imani, suka gaskata da Allah, suka gaskata da manzon Allah, suka miƙa wuyansu zuwa ga Allah. Allah ce ku anfusakum, ku kiyaye kawunanku, ku kiyaye kawunanku, wa ahalikum, haka nan ku kiyaye ahalinku. Da me za ku kiyaye su? Naran. Ku kiyaye kanku gabanin shiga wuta, ku kiyaye iyalinku gabanin shiga wuta. Wanda kowa ya san wuta, Allah ta'ala ya yi alkawarin duk wanda ya bi shi zai ba shi gidan rahama, gidan ni'ima wanda babu wata ni'ima sama da wannan. Haka nan duk wanda kuma ya fanɗare masa, to yi masa alkawarin zai ba shi gidan azaba wanda babu gidan azaba sama da wannan. To shine Allah ya ce mu kiyaye kanmu da iyalinmu akan kanmu shiga wuta. Kiyaye kai gaba da shiga wuta shine nisatar sabon Allah da aikata da'a, abubuwan da Allah ya ce a yi a bisa harshen manzanninsa. To yi wa iyali shine a sanar da su haka, a ladabtar da su akan haka. Wannan shine abin da ake nema. A umarci iyali da aikin alheri, a hana su gabarin sharri, a sanar da su, a ladabtar da su. Kuma wannan abu ya kamata mu kula. Da yawa daga cikin mutane wasu za su ga matansu suna yin abin da bai kamata ba, suna zalunci, suna abin da bai kamata, suna yin ayyuka na sabo, suna yin ayyuka na zaluntar wasu, amma ba za su yi musu magana ba, ba za su yi hana su ba. Don ba ƙaramin kuskure ba ne ba. Kana iya yin haƙuri matarka ta maka rashin kyautawa, ka haƙura, ka jure, amma in ta wani rashin kyautawa, kai mata faɗa. Kai in ta maka, ka yi haƙuri, kama yafe mata. Amma kai tana zalunta wasu, a'a, ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne ba. To wasu mazajen suna da rauni sosai. Ka ga matarka tana zalunci, tana yin cuta, tana azabtar da wasu bayin Allah, amma ka sai mata magana, wal billah. Ai kai mata magana, duk abin da ya faru ya faru, shine daidai. Amma kai in taimaka sai ka shanye, ka haƙura, amma in taya wani bai kamata ka barta ba. Wannan shine irin za mu ga abin da yake faruwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Iyalansa za su yi masa abubuwa rashin kyautawa, sai ya shanye, kamar yadda ya faru a farkon wannan sura. Amma wata tana taɓa, tana ci mutuncin wata, sai ce bai yadda ba. An kawo musu abinci, ɗaya cikin matansa ɗaya kishi ya ɗauke ta, ta daki Abin nan furen da aka kawo abincin ya zube, akushin kuma ya karye. Manzala ya ce shikenan, akushi da akushi, ma'ana ke sai kin biya ta akushinta. Abincin wa aka kawo wa manzan Allah iya haƙuri da shi a kawo wa, amma akushi ya ce sai an rama akushin nan, wadda ta fasa sai ta rama. Wannan shine daidai. Amma wani ne kuma sai ya ga to ai ba komai, eh ai hajiya ce, hajiyarwa ai ba daidai ba ne ba. Ku anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara. Allah ya mana bayanin wannan wutar yanda take, domin dan mu kiyaye ta mu tsorace ta. Yace wa quduha an-nas wal hijara, makamashin wuta, makamashinta shine mutane da duwar wasu. Domin ita wutar lahira ta fi ƙarfin ice, ta fi ƙarfin ice yi mata kaɗan. Ana sa ice a yi 'yan sakankuna da tuni ya koma toka, kaka ba ta buƙatar ice. Duwar watsu su ake sa mata. Malamai suke cewa su ne duwar watsin kibirit. Wani duwar watsin kibirit? Suka ce domin su ne suka fi tsananin zafi, sun fi kowane dutse zafi in wuta ta kama shi, kuma shi ne dutsen da ike saurin ɗaukar wuta. To irin waɗannan duwar watsu su ne makamashi, kuma a nan za a ɗora mutum akan waɗannan duwar watsu. Duwar watsu suna tafarfasa, shi ma yana tafarfasa. Yan wa Allah ya kiyaye daga azabar wuta, Allah ya kiyaye daga azabar wuta, Allah ya kiyaye daga azabar wuta. Shine waqudu hannasu, makamashinta shine mutane, su ne kafirai ko kuma waɗanda suka saba wa Allah ta'ala da kuma duwar watsu. Sannan Allah ya ci gaba da tsoratar da mu akan mu gane wannan wutar, duk yanda za mu mu kiyaye kanmu da shiga wuta, mu kiyaye ƴaƴanmu kar sai abin zai shiga wuta, mu kiyaye matanmu kar sai abin zai shiga wuta. Allah ce wutan nan fa alaiha mala'ikatun gilazun shidatun, akanta ma'ana masu gajinta mala'iku ne, gilazun shidadun, wato masu kaushin rai, masu kaushin rai, shidadun masu wato masu ƙarfi, lokaci shidadun masu tsanani, suna da ƙarfi kuma suna da tsanantawa, kuma masu gilaz shine masu kaushin zuciya. Domin su wayannan mala'iku ana su ne zabaniyawa, su ne ana kiransu zabaniyawa, kamar da Allah ya faɗa a cikin walili zaka sha ko sanada uzzabaniya, su ne zabaniyawa kenan. Kuma Allah ya yi su haka, Allah ya halice su, zuciyarsu babu taushi a cikinta, tana da tsanani, ba sa jin kai in aka nemi su ci kai, domin su asalin halittar su ma da fushi aka halice su, kuma an so an ɗabi'antar da su da san su ga suna yin azaba. Malamai suke cewa kamar yadda ɗan adam in ya ci ya sha yake jin daɗi, hakan nan suke jin daɗi idan sun ga sun azabtar. Haka Allah ya yi su, haka Allah ya yi su. Daga cikin masu ruwayar asar suna rawaitowa sanda aka yi Isra'i da Mi'raj da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya je ya ga wuta, ya ga aljanna. An ce da ya je wuta ya ga mala'ikan wuta Maluku mai tsaron wuta. Jibrilu ya masa magana, ya ce wani Rasulullahi ne. Aka ce ya dubo ya kalli Annabi, sai kuma mai da fuskarsa, ko murmushi bai yi ba, domin shi bai iya ba. Ake cewa Jibril yake cewa da zai wani murmushi da ya maka murmushi. Allah ya kiyashe mu. La ya'suna Allah ma amarahu, kuma ba sa saba wa Allah abin da ya umarce su a kowane hali. Wa yaf'aluna ma yu'maruna, suna zartar da abin da aka umarce su ba tare da sakaci ba ko jinkiri. Allah ya kiyashe mu. Sannan Allah ta'ala sai bayan ya ja hankalinmu akan mu yi yanda za mu, kada mu bari duniya ta ruɗe mu, mutum ya mutu bai yi abin da zai kare kansa ga barin shiga wuta ba, bai wa kansa tanadin da zai shiga dan rahama ba. Sai kuma Allah ya faɗa ga kafir, ya faɗa mana Cikin abin da zai faru lokacin da aka shigar da kafirai cikin wuta, za su nemi hanzari. Allah ce ba za a yi masu hanzari ba, a nan ake yin hanzari. Allah ce ya ayyuhal ladina kafaru, ya ku waɗanda kuka kafirta, la ta'tadhir al-yawm, kada ku yi wani hanzari a yau, kada ku yi wani hanzari na zunubinku, ku ce za ku yi hanzari ko a fitar da ku daga wuta. Hanzarinku ba zai amfane ku ba, domin an riga an gabatar muku abin da ya kamata ku gargadu, ku yi hanzari tun a duniya. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun, cewa dai za a saka muku abin da ya kasance kuke aikatawa ne. Kamar da Allah yake cewa al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat, a yau ne za a saka wa kowace numfashi bima kasabat, da abin da ta aikata. La zulma al-yawm, Allah yake babu zalunci a wannan rana. Inna Allaha sari'ul hisab. Sannan aya ta gaba kuma, shi kuma Allah ya kirawo muminai su yi tuba, tuba wanda yake na gaskiya, su tuba ga Allah, tuba wanda yake karɓaɓɓe a wajen Allah. Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, tubu ila Allah, ku tuba zuwa ga Allah, ku tuba zuwa ga Allah, mana ku tuba ga barin zunubanku. Abin da kuka yi na zunubai, ku dinga neman gafarar Allah. Kuna yin tuba in kun yi laifi, ku yi tuba, kuma tuban da taubatan nasuhan, tuba wanda yake na gaskiya. Menene taubatan nasuhan? Tuba na gaskiya wanda aka yi shi da ikhlasi. Shine kamar Sayyidina Umar yake cewa tuba na gaskiya shine mutum ya tuban da ba zai koma zuwa zunubi ba, kamar yadda nono in ya fito daga cikin hantsa, hantsar dabba, ba zai koma ba. Tuba na gaskiya shine tuban da ya haɗar da sharuɗa guda uku ko huɗu. Na farko shine a bayyin zunubin, abin da ake na sabon Allah a daina. Na biyu, a yi nadama akan abin da ya wuce, ma'ana mutum ya dinga ganin cewa abin da ya a baya bai kyauta ba, ya zargi kansa, ya yi nadama, ya yi da na sani. Wanda shi ne sharaɗi na biyu. Sharaɗi na uku, ya yi niyyar cewa ba zai koma zuwa wannan zunubin ba. Wannan shi ne sharaɗan tuba guda uku, wanda shi ne malami Ahdari ya faɗa ko shi ne annadamu alama fata, ko wani yatu Allah ya uda ila zambi fima baqi alaihi min umrihi, wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biya. Shine guda uku. Zunubin ya daina, in yana cikin yi ma to a take nan ya daina, sannan yayi nadama akan abin da ya wuce, kuma ya niyya ba zai koma ba. To shine in kai wannan tuban Allah ya karɓa, taubatan nasuhan kenan. Ƙari na uku shine idan haƙƙin wani ka zalunce shi, ka maye masa da wannan haƙƙin nasa, shine raddul mazalim, shine ka maye musu da haƙƙin nan nasu. Asa rabbukum, ya kusanta ga ubangijinku. In an ce asa, ma'ana tabbas kenan, amma asalin asa a larabci ma'ana ya kusanta, yana yiwuwa. To amma idan ta zo a cikin Alkur'ani, to tana nufin tabbas. Musamman aka ce an Allah ce asa, ma'ana wa tabbas kenan, wajibi ne. Asa rabbukum, tabbas in kuka yi haka, kuka yi tuba wanda yake tuba na gaskiya karɓaɓɓe, to asa rabbukum, tabbas ubangijinku, an yi kafira ankum sayyi'atikum, Allah zai kankare mu kurakuranku. Wancan kurakurai da aka yi, Allah sai ya shafe shi. Sannan ya shafe shi, wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, zai shigar da ku aljannatai wanda koramu suke gudana ta ƙarƙashin wayannan aljannatai. Me yasa Allah in ya ce zai kankare ku shigar da ku aljanna? Dama abin da yake hana bawa shiga aljanna shine datti, domin ta aljanna mai tsarki ce, to kuma ba mai shiga ta sai mai tsarki. To a san da Allah ya kankare wa bayi, aka kankare maka kurakurai, to za ka shiga aljanna. Domin dama dukkanin bayi zai shiga aljanna, wanda bai shiga ba wanda yake da datti.
Wanda yake domin ta aljanna ba a shiga ta da dauda. Me daudarta? Shine zunubi da sabon Allah. Idan zunubin nan babba ne wanda ba zai wanku ba, shine kafirci da bauta wannan Allah, to mutum ba shiga aljanna, sai dai da wama a wuta. Idan ko mutum yana da zunubai amma babu kafirci, akwai imani, to wannan kuma bai yi abin da zai kankare zunubansa ba, kuma bai samu wani abu da zai kankare zunubansa ba, to wannan shine sai to ya shiga wuta, a je a ƙone wannan dattin. Iyaka girman dattin iya zaman da zai yi. Bisa galibi ta aljanna ba a shiga ta sai da datti. Shi ta galibi Allah ke cewa sai ya kanka in ya kankare zunubai sai ya shigar da su aljannatai. Allah ka shigar da mu aljannatanka. Tajri min tahtiha al-anhar. Yaushe za a shigar da su? Yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya, a ranar da Allah ba zai kunyata annabinsa ba. Wallazina amanu ma'ahu, Allah ba zai kunyata waɗanda suka yi imani tare da shi ba. Allah sun gamu daga cikin su. To a wannan rana me yasa Allah ya ce yau a rana da Allah ba zai kunyata annabinsa ba da kuma waɗanda suka yi imani tare da shi? Domin a yi ma nuni cewa a ranar ranar kunyata ce, a ranar alkiyama ranar kunyata ce. Wanda ba zai kunyata ba, annabi da wanda ya bi shi. Allah sanya ma a cikin mabiya wanda za su yi wa annabi biyayya. Wasu suka ba annabi shine waɗanda suka runguma abin da ya zo musu da shi na shari'a, sun karɓi saƙonnin Allah, sun karɓi saƙonnin Allah, sun karɓi abin da annabin nan ya zo musu da shi. To wanda wayannan su ne ba za su kunyata ba. Amma duk wanda yake bai karɓi abin da manzon Allah ya zo musu da shi ba, to shine zai kunyata ranar alkiyama. Wayannan muminai ɗin nan, nuruhum yas'a baina aydihim, su ne wanda za ga hasken su, haske da Allah ya ba su zai dinga gudana baina aydihim, a gaban su, wa bi aymanihim, a daman su. Gaban su haske, daman su haske. Wanda ce ma'ana gaban su haske, daman su haske, ma'ana haske ya kewaye su. An faɗi gaba, an faɗi gaba yana nuna maka hadda baya, an faɗi dama ina nuna maka hadda hagu. Eh, dama akwai wani usulubin ko ba shi ma ina da wannan mako ce ayin kaza zaka same shi dare da rana yana nan. Ma'ana ba wai shi da dare da rana ba, a'a, ko da yaushe yake nan ko. To irin wannan usulubin ne. Saboda haka haske yana tafiya, yana tafiya gare su, kuma hasken nan da shi za su fa har su je kan siradi, su je kan siradi da wannan hasken nasu. Hasken yana haska musu dukkanin duhu. Yaquluna rabbana, sannan suna fada, suna cikin wannan hasken suna cewa rabbana atmim lana nurana, Allah ka cika mana nurana, wannan hasken namu, ma'ana Allah ka dawwamar da wannan haske gare mu. An ce za su yi wannan addu'a ne lokacin da suna cikin aka ba su haske, sai aka ba munafukai ma haske. An ba su haske, sai aka ba munafukai haske, sai aka kashe hasken munafukai, suna cikin duhu. To umumu ne sun ga haka, sai to Ubangiji ka dorar da wannan hasken namu, domin sun ga an kashe wasu, an kunna musu fitila, an kashe musu. Me yasa aka yi munafukai haka? Shine haka Allah ya sa kayya ne. A duniya suka ce sun imani, amma ba su aiki da imanin ba. Saka ana yin hasken ba za su yi tafiya a cikinsa ba. Sun ga hasken sai kuma a kashe hasken. Har shi ne zo mana a cikin suratul Hadid ko za su dinga cewa da muminai, yawma yaqulu almunafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu nzuruna naktabis min nurikum. Tace ku dan sarana mana mu dan dosana daga hasken ku. Sai ce ke kila, sai ce da su qilar ji'u wara'akum faltamisu Nura. A'a, ku koma baya mana, ai akwai hasken a baya. To sai su juya, sun ɗauka hasken yana baya, ba su gane ba ma'ana ina hasken yake, a duniya ake samo shi. To sai ya ce ai a baya ake samun wannan hasken, ku je ku dosano a baya mana. Suna juyawa, fadriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi rahmatu wa zahiruhu min qablihi al'azab yunadunahum alam nakum ma'akum. Suna cewa da mu'minai, a'a ba muna tare da ku a duniya ba? Qalu bala, eh muna tare, walakin fatantum anfusakum wa tarabbastum Wartabtum wartabtum wa garratkum al-amaniyu hatta jaa amrullah wa garrakum billahi gharur. Allah ya kiyashe. To shine ma'ana za su yi wannan addu'a. Tana ganin an ɗauke wasu haske, kuma da shine ka'ida. Yanda kuka yi flashing ku musulmai ne, to kuma sai muku flashing haske ni kenan. Aljaza'u min jinsil amal. To toka kun yi flashing kuma an muku flashing, shikenan iyaka abin za a mu kenan. Ci ce rabbana, ci ce ya ubangiji mu, atmim lana nurana, Allah ka dorar da wannan hasken zuwa gare mu. Kuma suka ce wa gafir lana, Allah ka gafarta mana. Ma'ana ubangiji kai mana, ka gafarta mana. Suna wannan addu'a ne suna tafiya a cikin haske. Haske ne wanda yake ilahi, ba za ka iya sanin ta ba sai ka je ka ganshi. Haske ne ka san haske ilahi, ka san ba irin wannan hasken bane ba. Suna cewa innaka ala kulli shay'in qadir. Haƙiƙa innaka, haƙiƙa Allah kai mai iko ne a sa dukkanin komai. A nan ne zaka dinga samun malaman da malaman tafsiri, wai kalmar innaka ala kulli shay'in qadir cikon maganar su ce ko Allah ne ya faɗa bayan ƙarshe? A irin wannan cikon maganar su ce. Wa gafir lana nura, suna cewa wa gafir lana, ko Allah ya gafarta mana, innaka ala kulli shay'in qadir, domin kai mai iko ne a bisa dukkanin komai. Cikon maganar su ce. Tana ce ya ayyuhan nabiyyu, Allah ce ya kai wannan annabi, jahidul kuffara, ka yaƙi kafirai, wal munafiqina, ka yaƙi munafikai. Ka yaƙi kafirai da ƙarfi, shine da ƙarfi da kuma hujja. Ka yaƙi munafikai da hujja. Me yasa za ka yaƙe su? Duk wanda zai hana a isar da saƙon Allah a yaƙe shi. Duk wanda kuma zai yi fada sai ya fice hasken Allah a yaƙe shi. Domin in ba a yaƙe shi ba, to shi kuma zai haramta wa samun hasken Allah. Yanzu da ba dan sahabban manzan Allah sun yi yaƙi ba, da addini zai zo gare mu, musamman mu mutanen Kano, da yanzu ba muna bauta tsumburbura ba. Allah ya kiyaye. Ana hawa da tsirara, addinin barbushe. Waye taimake ka? Addinin ne ya zo maka. Su a suka maka addinin? Su ne sahabban manzan Allah. Domin su ne bayan manzan Allah ya tabbatar da addini a Makka da Madina, ya koya musu tarbiyya, ya koya musu inda ake jihadi, ya ba musu Qur'ani, ya ba musu sunnan nan tasa, suka dora inda yayi, suka yada addinin, suka yi nan irin su ƙasashen abin Farisawa, suka yi ƙasashen Romawa, haka abin ya tawo aka shiga ƙasar Misira. Duk wani sabon zamanin sabon manzan Allah yayi. In banda sabon manzan Allah sun koya, yaushe za su isa da wannan addinin? In banda Allah ya yarda da su, yaushe Allah zai ba su dama har addinin ya zo Afirka, har addinin ya zo Afirka, har ya zo Najeriya, har ya zo Kano, har ya zo Tudun Nufawa? Na ana mana saboda da wannan jihadin ne. Kuma wannan abin, duk wanda fa yake da wata manufa da irin wannan yaƙi yake shigar da manufarsa. Tura mulkin mallaka da za su kawo manufarsu, me suka yi? Yaƙi suka yi, suka yaƙi Najeriya, suka kawo manufarsu, suka yi muku mulki, suka yi mana mulkin mallaka, suka je koina suka isa da manufarsu. To amma su ba 'yan ta'adda ba ne ba, amma waɗanda suke son saƙon Allah su ne 'yan ta'adda. Amma li haula il qaumi la yakaduna yafqahuna hadisa. Kuma ka bi tarihi, su waɗanda suke jihadin nan, ya suke jihadin? Su waɗanda suke jihadi bayan su bayan suke jihadin da suka zo na suka yaƙe mu, me suka kawo mana? Me suka ce da mu? Amma wanda ce ayi mun zo mu sanar da ku Allah. Lokacin da zamanin Sayyidina Umar da suka je za su yaƙi Rumawa, sarkin Rumawa ya aikawa, ina san Sa'ad bin Abi Waqqas ne ko Abu Ubaida ne daga cikin kwamandodin musulmai wanda ya zo yaƙi, ya ce ina so ka aiko min ɗaya daga cikin ku mu tattauna da shi. Ya tura musu, ya sunansa, subhanallah, na mace sunansa da sun sahabban nan, Ya tura shi ce je kai musu magana. Ya tafi, gashi nan kayansa da kaya wanda suke ba masu tsada ba, kayansa gashi nan da ɗan takalminsa da mashinsa, ya yi takobinsa, haka ya ishage. Ya je fada sarkin Romawa, ga demon, ga gwalagwalai, ya ga ado bai taɓa ganin ado ba, amma ina wannan baya gabansa saboda abin da ke cikin zuciyarsa. Yana zuwa zai shiga, aka tsaye da shi haka, a gan shi gashi nan wani kace-kace da shi haka, kayan nasa ma bisa kara sun karya ba. Aka ce da shi, ai za ka shiga gurin sarki, to ka ajiye takobinka. Sai cewa in sha ya ce shi ba zai ajiye ba. A ce gun sarki isha, a ce to ya sai na koma ko ce na zo. Aka ce abin shi ya shigo, ya shigo takobinsa, yana zuwa gun sarkin ya tsaya, sarkin Romawa, sarkin duniya, ga gwalagwalai, ga dukkanin alatu wanda samu manzan Allah ba su da irin wannan alatu, bai taba ganin daula irin wannan ba, amma wannan baya gabansa. Ya zo da mashinsa ina caccakawa a wannan fada da izza, saboda mai baya tsoron mutuwa, amma an kashe shi ba dama abin da ya zo nema kenan. Ya zo ya tsaya, sarkin ya kalle shi, ya ga ko zo bai yi ba, sai ce me ya kawo ku garinmu? Sai ce ji ina linakhruja al-ibad min ibadati al-ibad ila ibadati rabbil ibad. Yace abin da kawo mun zo ne mu fitar da bayin Allah daga su bauta wa bayin Allah akan su bauta wa Allah. Mun zo ne mu fitar da mutane daga wahalar duniya zuwa yalwarta, daga kaza zuwa kaza, daga kaza zuwa abin da kawo kenan. Sako muka zo mu isar wa mutane. Idan kun ba mu mu isar da su sai mu isa, in ko kun ce a'a to sai mu gwabza. Shine kawai saƙon Allah ka zo a isa. Yi magana da shi da sauranci, ce to koma. Yace da mutanen sa kun taba ce me ku ji ga wannan? Suka ce ai kaza. Yace haba, ce ko kun taba jin magana gwalagwala? Kuna ganin mutum yana magana da gwalagwalai, magana masu muhimmanci. To wanda su ne wannan shine abin da malamai suka yi. Shi yasa galibi babban abin da yake abin da yanzu an bar mutane ba su ma san bayanin musulman farko ba, wanda ya kamata a ce mu san musulman farko, mu san yadda suka yada addinin musulunci, tun ya suka yi zamanin manzon Allah, ya suka yi bayan Allah ya karɓi manzon Allah, ya suka yi har kuma zuwa duniya, har kuma zuwa ga Allah, ya suka yi addinin har ya iso gare mu. Addinin muna nan ya iso gare mu, kuma ƙoƙarin su ne, kuma wallahi ko kaƙi ko kaso wallahi suna da kamasho, ko kaƙi ko kaso wallahi suna da kamasho, kuma arzikin su kake ci wallahi, kuma Allah ya san haka. To me yasa jahidul kuffara, hatta Usman bin Fodiyo wallahi arzikin sa muke ci, domin ba mamaki da ba dan ya aiwatar da aikin abin da ya aiwatar ba, da ko da muna cikin musuluncin ba zai kai kyawun da muke da shi a yanzu ba. Ko magabatanmu da suka koya mana karatu, da ba sun koya mana ba, ba za mu fahimci addini irin yadda yake a yanzu ba. Duk wanda ya sanar da kai Allah, to wallahi yana da kamasho a wajenka. Shi yasa duk wanda ya sanar da mu Allah, wanda muka san Allah saboda shi, tun daga kan uban tafiya din, wanda shine ya zo da shiriya, kowa kuma arzikinsa yake ci daga kansa, daga waɗanda Allah ya yi amfani da su su taimaka masa isa da saƙon Allah, da waɗanda suka koyi addini suka koyar, wannan ya koyar, wannan ya koyar, har zuwa kanmu. Mu ne musu addu'a Allah ya saka musu da alheri. Ya ayyuhal nabiyyu jahidul kufara wal munafiqina, Allah ce waghluz alaihim wa ma'awahum jahannama, mu kuma su ta jahannama, wa bi'sal masir, mu kuma ta jahannama ta munana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alhamdulillahi.